عليم.
Ubangiji al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan. Al-a'rab, galibin mazauna karkara, ashaddu kufran, su suka fi tsananin kafirce ma Ubangiji, wa nifaqan, kuma su suka fi siffantuwa da siffa ta munafunci, wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasulih, kuma su suka fi kowa cancantar rashin sanin dokokin da Allah ya saukarwa manzansa. Wallahu alimun Hakim. Ubangiji ta'ala masani ne, sannan ko mai hikima ne. Malamai suka ce wannan ita ce hikimar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai taɓa turo annabi ba face ya zanto ɗan birni, ba mazaunin karkara ba, ba ɗan ƙauye ba. Wa ma arsalna min rasulin illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Ma'ana ana turo annabawa ne daga cikin ahli alqura. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wa ma arsalna min rasulin illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura, wato daga cikin ahli alqura, ma'abuta alqaryu. Kaga ba daga cikin al'arab ba kenan, ba daga cikin ahlul badiya ba, saboda galibi inda birni yake nan ilimi yake, amma kuma ana ƙara nesa da birni, ana ƙara nesa da inda ilimi yake. Inda birni yake an fi samun wayewar kai da kuma gane ya kamata. Ana ƙara nesa da birni, to kuma sanin ya kamata kuma na ƙara yin sauƙi tattare da mutane. Wannan hakika ce da Ubangiji ta'ala ya ambace ta a cikin Alƙur'ani, hakika ce tabbas ne da manzon Allah ya ambata a cikin hadisi. Cikin hadisin da Imam Ahmad dan Hanbal ya rawaito, ya ce man sakana albadiyata jafa, dukkan wanda ya zaman karkara dindindin tun da ya tashi bai taba zuwa birni ba, kuma ya ci gaba da zama bai je birni ko dan karo ilimi ko dan sana'a ko dan wani abu ba, jafa, zuciyarsa za ta kekashe, za ka yana da ƙarancin tausayi. Wa man ittaba as-sayda ghafal, dukkan wanda dukkan wata dabba da ya gani zai bice ce zai farauce ta, to sai kaga ya zama gafalalle. Duk inda tsuntsu ya tashi ka bi shi, duk inda wani zomo ya fito ka bi shi, inda ka barewa ka bi ta, inda wani kurege ya fito ka bi shi ku zuba, to lalle zaka zama gafalalle. Sai ce waman dakhala ala sultani tutil, duk malamin da ya zama na fada tsantsa, kullun yana fada, ko kullun yana gidan gwamnati, ko kullun yana fada sarki, da su za a kulla, da su za a kunce, to lalle sai an fitine shi cikin addinin sa. Suka ce mafi ƙarancin abin da malami zai idan ya zama na fada, ko da shi bai faɗi ƙarya ba, amma za a faɗi ƙarya a gabansa kuma yayi shiru, ba zai inkari ba. To wannan shine illar da take cikin malam ya zanto malam fada. Idan ka kaje fada, ko ka kaje gidan gwamnati, ko ka kaje harkata ta karamar hukuma, ko ka je fada mai martaba sarki, wata buƙata ce ta kai ka ta tilas, wadda akwai maslahar addini a ciki, akwai maslahar ka ko maslahar ƴan uwanka musulmi a ciki. Dan wannan sai ka je gidan gwamnati ko harkatar karamar hukuma ko ofishin kwamishina ko ofishin minista ko ma ofis ɗin wane ne. Daga wannan maslaha ta addini ta kau, maslaha ta musulmi ta ƙare, to kuma kayi tafiyar ka kenan. Amma daga lokacin da ya zanto can ne wurin zuwanka kullum kullum, to sai an fita ne ka cikin addinin ka. To waɗannan ababe guda uku tabbas haka suke yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wato ainihin ya ambace su. Ubangiji ta'ala dai ya nuna galibi mazauna karkara akan samu ƙarancin tausayi tattare da su, akan samu ƙarancin sanin addini tattare da su. Wannan baya nuna su duka, a iya samun ɗaiɗaiku, amma kullum hukunci ana magana ne ga abin da ya fi rinjaye, ya fi yawa. Ina fata an fahimta. Samun ɗaiɗaiku cikin mazauna karkara su yi ilimi ko na addini ko na zamani, sannan kuma su san ya kamata, sannan su zama masu tausayi, wannan kaɗan ne. Amma dai mafiya yawa shine ƙarancin ilimin, ƙarancin sanin ya kamata da sauransu. Wannan tun daga lokacin sahabbai har lokacin tabi'ai har lokacin tabi'ut tabi'ina. Da haka wata rana manzon Allah yana zaune, wani mutumin karkara ya shigo, yadda Ummu Aisha take faɗa, hadisin da Imam Muslim ya ruwaito. Sai mutumin ya ga yaro ƙarami ya zo wajen annabi cikin jikokinsa, annabi ya ɗauke shi, ya rungume shi, ya sumbace shi. Sai kalla annabi ya ce, a yanzu ko har kama yara kuke kuna sumbatar su? Ya ce ƙwarai da gaske. Sai ce ni ko ina da 'ya'ya 10, amma ban taɓa sumbatar ko ɗaya a cikin su ba. Manzo Allah ce yaya zan yi da kai idan Allah ya cire rahama daga cikin zuciyarka? Ya zan yi? Wace dabara nake da ita akan ka idan Allah ya cire jin kai da tausayi a cikin zuciyarka? Saboda kaga wannan yana nuna wannan kenan. Sannan Ibn Kathir ya kawo kissar Zaid ibn Suhan, ɗaya daga cikin manyan malamai ne magabata. Ya zo yana darasin hadisi, yana ba da fatawa ko yana karatu a masallaci, sai wani mazaunin karkara ya shigo. To shi ko mutumin yana da hannu ɗaya da aka yi masa a wajen yaƙi, an yanke masa hannunsa na hagu. Sai ya kalle shi, shi wanda mazaunin karkarar, ya ce labarin zancen ka yana da daɗi, sai dai kuma hannunka yana sa mun shakka. Wai abin da yake nufi, ban sani ba ko ɓarawo ne kai kai sata an yanke maka hannu.
Shi kuma ya kalle shi ya ce, to ba ka da masaniyar cewa idan an tashi yankewa ba ka ganin hannun na wani hagu ne ba na dama ba? Sai ce wallahi la adari, al yamin yaqta'una am shimal. Ya ce wallahi ni ba ruwa na ban sani ba, shin suna yanke hannun dama ne su musulmi ko kuma hannun hagu? Ni dai na ga baka da hannu ɗaya, ban sani ba. Sai Zaid bin Suhan ya ce da shi, lalle Allah yayi gaskiya da ya ce al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hudud ma anzalallahu ala rasuli. Mahallin shahid a nan gurin yana son ya kafa masa hujja da cewa wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasuli, wato su mazauna karkara galibi ba su san dokokin da Allah ya saukarwa manzon Allah ba. In ba haka ba ma da ya ganna da hannun hagu ai bai kamata ya tuhunci cewa sata ce ba, dan in sata ce hannun dama ake yankewa ba na hagu ba. Lalle ya kamata ya kyautata san cewa wannan a wajen yaƙi ne, a yaƙin Nahawun wato ainihin aka masa hannu, aka masa hannu ɗaya shine aka yanke masa hannu hagu. Ina fata an fahimta. Ubangiji ta'ala ce wa min al-a'rabi man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir. Wa min al-a'rab, daga cikin mazauna karkara, man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman, akwai wanda yake rikar abin da yake ciyarwa dan jihadi, dan yada kalmar Allah.